Wato wau shida, ha'i biyar, 11 kenan, ga kuma alif 12, sannan ga ba a ƙarshe, ya zama 14 kenan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A ci gaba da fito da manya-manyan tasrifat da muke yi a wannan kwanaki. Yau ma gashi muna tafe da wani tasrifi babba wanda ake samun buɗewar ƙofofin arziki da samun kuɗaɗe. Kuma wannan tasrifin tasrifi ne na sunan Allah, wato Al-Wahhab. Sunan Allah Al-Wahhab, wanda a hisabi yake da 14, wato wau shida, ha'i biyar, 11 kenan, ga kuma alif 12, sannan ga ba a ƙarshe, ya zama 14 kenan. Saboda haka wannan wata hanyarsa ce wadda take mujarraba, wadda ake samun buɗi a cikin ta, kuma aikin ba shi da wahala. Amma dai ana so a zaɓan masa lokaci ɗayan guda uku. Na ɗaya, bayan idar da sallar asuba kai tsaye. Na biyu, ɗaya bisa uku, ukun ƙarshen dare, wato sulusun dare na ƙarshe, wato kaman daga 2:30 kenan, ƙarfe 2 ma zuwa sama. To ko kuma mutum idan kai wata sadaka da Allah ya hore ma, kana yin sadakan nan komai ƙanƙantar ta, ko da gurasa ce ka siya ka ba da, sai ka zo ka zauna ka yi aikin. Saboda haka wanda zai yi wannan aikin ana so ya yawaita yin istighfari, ko kuma ya zama dama yana yawaita istighfari, ya zama aƙalla ko a rana yana yin sau 100 ne. Musamman wannan istighfarin na astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ɗin nan. Sannan ana son wanda zai yi wannan aikin ya zamo ya sada zumunci. Yauwa, ya je ya sada zumunci, ya gaida wani ƴar uwarsa ko wani ɗan uwansa haka. To waɗannan duka wato hanyoyi ne da mutum in ya bi su zai ga sur'atul ijaba na wannan aikin. Ya ake yin wannan aikin? Yanda ake yi shine, za ka yi alwala, sai ka zauna a guri wanda yake mai kawaici, wanda babu hayaniya. Saboda haka ka fuskantar da zuciyarka zuwa ga Allah, sai ka karanta suratul Fatiha gaba ɗaya da niyyar samun buɗi da sauƙi da kuma niyyar samun ijabar wannan aikin. Sai ka ce: ya Wahhabu ya Karimu ya zal arshil majidu ya zal arshil majidi ya zal arshil majidi ya fa'alu lima yuridu habli min rizqikal wasi'i ma tugunini bihi an khalqika innaka antal wahhab. Ka biya wannan ƙafa ɗaya, ana ji da kyau, ka biya wannan ƙafa ɗaya. To sai ka karanta sunan Allah ya Wahhabu ya Wahhabu ya Wahhabu ya Wahhabu. In ka tashi sai ka yi shi, wato kaga an ce mun ce adadinsa 14 ne ko? To za ka yi shi, in ka yi 14 so 14 zai baka 196, 196 haka zai baka. To sai ka karanta shi 196, amma yadda za ka yi, ka karanta shida, ka karanta 90, sannan ka karanta 100. Ma'ana ka karanta shida, sannan ka karanta 90, sannan ka karanta 100, haka za ka karanta. So idan ka karanta, to bayan nan sai ka karanta wannan addu'ar ƙafa uku: Allahumma ya Wahhabu arzuqni rizqan wasi'an ɗayyiban mubarakan min ghairi kaddin wala minnatin wala sa'ayin yulhini an ta'atika innaka ala kulli shay'in qadir. To bayan nan sai kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 10. Wai wai wannan in ka bi tsarin nan da na gaya maka daki daki, Za ka zama kuɗi kaman kai kake kiransu ka ce su zo. Allah ya datar da mu. Assalam.